Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To tambayan da yake hannuna na wata ne wato wanda ba musulma ba, kuma tana nan a cikin wannan taron, to amma saboda neman tsaro ba za ta iya fitowa gaban jama'a ba. To yanzu zan karanto tambayanta. Ta ce ya za a yi ne in wanda ba musulma ba tana so ta auri musulmi? To kuma sai wannan musulmin ya ce wato sai ta dawo musulma, amma ba tilasta ta yi ba, cewa ya ba ta shawari ta karɓi wato addini. Ta ce to amma tana so a nema mata mafita dangane da wannan bayani wato da ya yi. To tambayar ta na biyu ta ce shin yarinyar za ta yi auren wannan musulmin ba tare da ta shiga addinin ba? Amma kuma ta yi alkawarin za ta bi dokokin addinin yadda ya kamata a ce an bi su. Ta ce ko kuma ba daidai ba ne ta bi wato dokokin addinin ba tare da ta shiga wannan addinin ba. Sunanta Koshibu kuma malama ce wata take koyarwa. Ƙanwata ta yi tambaya a madadin wata akan cewa shin wata wanda ba musulma ba tana so ta auri wato wani wanda yake musulmi, sannan ya tambaye ta shawari akan cewa yana so ta musulunta, shin daidai ne? Sannan kuma ta ce menene hukuncin ta bi dokokin addinin ba tare da ta karɓi addinin ba? To Qur'ani ya yi bayani a suratul Baqara a sura na 2 aya na 220 ya ce kar ku auri wato mata wanda ba su da imani har sai sun yi imani, wato kar ku auri mushrikai wato sai sun yi imani. A gaban ma Qur'ani ya ƙara bayani ya ce ya ma fi dacewa a gare ka ka auri wanda take musulma ko ya ta kasance wato take wato ko da ita baiwa ce kuma ko da ba ta da kyan fiska. Ya fi tsari ka auri wato wanda take da imani ko da dai bata gama gamsar da kai ba, sama da wanda bata da imani ko da wato tana baka sha'awa, ko da kuwa ta fi sauran mata kyau, ko da ita ce sarauniyar kyau, ko da kuwa tana da ƙarfin dukiya, wato mace mai imani tana sama da ita. To tambayan da kika yi akan shin daidai ne musulmi wato ya ce wanda ba musulma ba ta zama musulma kafin ya aure ta, ba maganan daidai ake ba, maganan tilas ake. In har ba za ta karɓi musulunci ba, kar ya aure ta. Ku ce me dalili zan gaya muku. Misali a ce wato akwai wata mota tana ɗauke da asalin tayan mota, ɗaya gefe kuma aka sa mata tayan tarakta. Shin motan za ta yi tafiya daidai? A'a. Kamar dai misali keke wato ka sa masa tayan mota. To akwai kasa da ne dangane da bayanin suwa a halin kitab, saboda in har kana rayuwa yana da kyau ka tsara rayuwanka, kuma babban abu a gaba shine tsarin da zai kai ka aljanna. To akan tambayar ta na biyu na kan cewa wato shin macen za ta iya bin dokokin addinin musulunci ba tare da ta karɓa ba? To ai wanda zai karɓi addini ba dole ba ne sai ya zo gaban jama'a ya faɗa. To kowa ya sani ba tilas ba ne sai mutum ya zo gaban jama'a ya karɓi lasifika yana cewa ya tabbata ba abin bauta sai Allah. In har kana ga hakan zai saka hatsari, to ka sa kawai a zuciyarka. Ka shaida tsakaninka da Allah, ba sai ka buƙaci wani shaida ba. Imaninka tsakaninka da Allah ne. Ba a buƙatan wato sai kai wani gagarumin biki wato na musamman. Kuma yin shahada a bainar jama'a yana da amfani saboda kar mutane su maka saɓanin fahimta. Amma in ka ga yin hakan zai saka hatsari, to ka shaida tsakaninka da Allah kawai yayi. Kuma ka ɗauki niyya a zuciyanka, ka biye yin dokoki alhamdulillah. Bin dokokin addini ya fi muhimmanci akan bayyana shahada. To ya ma fi imani ma yarinyar ta faɗi shahada a zuciyanta akan ta faɗi shahada a bayyane kuma ba ta bin dokokin addini, hakan zai fi mata alheri. Kin fahimci amsa na? Na ce zai fi muhimmanci wanda ta karɓi shahada a asirce sannan tana bin dokokin addini, to wato akan wanda ta karɓa a bainan jama'a amma ba ta bin dokokin addinin. Bin dokokin addini ya fi muhimmanci akan bayyana shahadan. Addini ta tsakaninta da Allah ne, to daga zaran ta yi niyya a zuciya kuma ta yi shahada, ta fara yin abubuwa wato ayyuka na ibada. Kuma ta imani da Annabi Muhammadu shine annabin ƙarshe, ta ci gaba da ayyukan addininta. To ai abin da ke cikin shahadan shine ka yadda Allah ɗaya ne kuma Annabi Muhammadu wato shine ɗan aikan Allah wato na ƙarshe. To in ta yi shahada a zuciya ba sai lalle ta zo gaban jama'a ba. To in dai har da gaske za ta shiga addinin, yin ayyukan ya fi muhimmanci wato akan ta zo ta bayyana a fili. Mafi muhimmanci ta imani. Ina ganin amsa tambayan ku.